Kar dai ku manta ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa domin taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. In Allah ya yarda a yau, in Allah ya amince mana, zan kawo wasu muhimman bayanai akan wata mas'ala mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce kowane ɗan adam wato ya samu waraka daga kan wannan abin da zan yi magana a kansa. Ba kowace mas'ala ba ce ba face mas'alar mallaka. Idan aka ce mallaka, ita dai mallaka kalma ce guda ɗaya wacce asalinta kalma ce ta Larabci, sai aka hausantar da ita, ya zamana ta zama tamkar wata kalma ta Hausa. Hakan ne dalilin da ya sa mafi yawa ake amfani da wannan kalmar da wasu ma'anoni mabambanta. A ma'ana, idan aka ce mallaka, ana nufin wani abu da zai zama naka wanda kai ne kake iko da shi. Wannan shi ne asalin ma'anar mallaka a Hausance, a ma'ana. Amma a mafi yawan fahimta ta mutane, idan aka ce mallaka, mafi yawa sun fi fassara wannan kalmar a matsayin ko dai a ce mace ta mallake mijinta ta yanda zai zama sai abin da yake so shi za ta yi, ko kuma ta zama ita ce take juya shi, ko kuma namiji ya mallake matarsa ta yanda sai abin da yake so za ta yi, ya zama shi ne yake juya ta, shi yake mata umarni, ko yaro da ubangidansa, ko iyaye da ‘ya'yansu, da dai makamantan haka. Mafi yawa ta fi faruwa a tsakanin wato mutum da waninsa, kuma mafi yawan waɗanda suka fi neman irin wato wannan damar sukan iya kasancewa wato majority, da wahala ka ga wanda yake sama shi ne yake neman mallake na ƙasa. Mafi yawa na ƙasan nan su suka fi neman su mallake wanda yake sama da su. To a taƙaice wannan shi ne shimfiɗar bayani akan abin da yake gundarin me ake nufi da mallaka. To amma zan yi bayanai mabambanta akan wato magunguna dai da makamantan haka a taƙaice. Hanyoyi na mallaka suna da yawa, kala daban-daban. Akwai wanda yakan iya mallake wanda yake son ya mallaka da halinsa, Da kyakkyawar ɗabi'arsa. Idan ka zamanto mai kirki, mai kyakkyawar ɗabi'a akan wanda kake son ka mallaka, hakan zai iya zama dalilin da za ka mallaki wannan, ya ji duk duniya ba wanda yake burge shi sama da kai. Sabida me? Ka zamanto kana yin abin da yake so, ko kuma in ce kina yin abin da yake so, domin mafi yawa mata sun fi samun irin wannan ƙalubalen. Kika zamanto abin da yake so shi kike masa, kina nuna masa kyawun hali, kyawun ɗabi'a, tarbiyya, biyayya, hakan zai iya sawa ki mallake shi. Mijinki ne ko makamancin haka. Hanya ta farko kenan. Wasu sukan bi ta hanyar sihirce-sihirce, al'amura da suke da alaƙa da wato a ɓangaren dai malamai ne, ba na son in zaƙe akan haka. Sai kuma hanya ta uku ita ce hanya ta magani. To, zan bayar da wani magani ko kuma in ce wasu magunguna masu matuƙar amfani ta irin wannan hanyar. Amma zan ba da magungunan ne ba don wani abu ba sai don samun daidaito a tsakanin ma'aurata. Wasu akan samu mazan ne suke da wato rashin kyautawa ko rashin kirki. Wasu kuma akan samu matan ne suke da matsala ta rashin kirki ko rashin kyautawa. Sai ai ta samun saɓani a zamantakewa, ya zamana cewa sun kasa samun kyakkyawan zama a tsakaninsu. Musamman abin da nake magana a kai shi ne ma'aurata. Duk macen da Allah ya jarrabe ta, ya zamana ta samu irin wannan matsalar, mijinta ko ya kasance mai yawan kule-kulen mata, in dai har kin san cewa ba ki da wata matsala wacce ta zamana cewa wannan matsalar ita ce ta jawo yake waccan ɗabi'ar, to ki gwada yin amfani da wannan magani. Misali, wata macen mijinta mutum ne mai son yawan kwalliya da ƙawa da ƙanshi da makamantan haka, ita kuma ba ta yi. Zai iya tilasta masa ya je ya riƙa kula wasu, ke kuma ya ƙyale ki a gida. Wata ta iya yiwuwa tana da wani ɗabi'a wanda mijin nata baya son wannan ɗabi'ar, ta ƙi gyarawa, hakan ne zai sa ya je ya riƙa kula wasu. In har kin san kina da wata ɗabi'a ko wani hali wanda zai sa mijinki ya kasa ganin kirkinki ko ƙimarki ko darajarki, to sai ki yi ƙoƙari ki gyara wannan ɗabi'ar, za ki jawo hankalin mijinki zuwa gare ki. Idan kuma ya zamana cewa ba ki da wata matsala mai kama da haka, kawai mijin ne bauɗaɗɗe, to abu na farko shi ne ki samu turaren sandal wanda ake kira sandal ahmar. Garin sandal yana nan cikin wani kwali haka, mafi yawa mata ma suna haɗin turaren humra da shi. In aka same shi, sai a samu hudar tumfafiya, wato furen tumfafiya, a shanya shi ya bushe, a daka ya yi gari. Za a ɗauki hudar tumfafiyan nan da turaren sandal ɗin nan, sai a cakuɗa waje ɗaya.
Sai a samu turare mai kyau, sai a wato ainihin zuba wannan magani a ciki, a bar shi ya jiƙa, ki riƙa amfani da shi, ma'ana kina shafawa a jikinki. Za ki samu kyakkyawan farin jini a gurin mijinki, ta yanda insha Allahu zai ga kirkinki, zai ga darajarki, zai ga mutuncinki. Amma ki tabbatar cewa inda akwai wata matsala ki gyara. In kika gyara, Allah zai gyara miki. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai wani magani da na taɓa bayarwa a cikin wannan channel ɗin. Akwai wani icce wanda ake kira farin mauro. Ma'ana mauro shi ne sunan iccen, amma a mauro ɗin kala biyu ne, akwai farin mauro, akwai jan mauro. To farin shi ake samu, sassaƙensa za a samu, wato ɓawonsa kenan. In aka sassaƙo shi, sai a samo ganyen yaɗiya tare da kajiji wanda ake siyarwa a wajen masu citta, sai a haɗa su waje ɗaya a daka. In suka yi gari, a samu turare mai ƙamshi a haɗa a ciki a yi mix, sai a riƙa sawa a garwashi ana turara jiki kuma ana turara muhallin da ake, ma'ana ɗakin da kike ko gidanki, kuma kina turara jikinki. Shi kuma wannan ko da a ce wasu shaiɗanu ne suke haddasa rashin zaman lafiya a tsakaninku, Allah zai kawar da wannan abun salin alin cikin sauƙi, a samu kyakkyawan zama da daidaito in Allah ya so ya yarda. A ɓangare na biyu, dukkanin waɗannan abubuwa waɗanda na faɗa mata za su iya yin amfani da su, to tabbas maza ma za su iya yin amfani da su domin iyalinsu, wato matansu kenan. Akwai kuma ƙari guda ɗaya a wajen maza. Ƙarin kuwa shi ne, akan iya yin amfani da maɗaciyar kaza. Maɗaciya, abin da ake nufi da maɗaciya, wato ɗan abun nan mai ɗaci, ruwan green, wanda ake fitowa da shi a cikin cikin kaza, wanda yake maƙale a jikin hantarta. Kowace dabba tana da shi, kuma ɗan adam ma yana da shi. In dai aka ce maɗaciya, to shi ne wannan maɗaciyar. Shi ake samu a lokacin da wato namiji zai kusanci iyali, sai ya shafa a alƙalaminsa. Wannan yakan samar da isasshen shauƙi da soyayya da dai duk abin da ake buƙata. Wannan magunguna na bayar da su ne domin a samu zaman lafiya a tsakanin ma'aurata, ba don wani ya cuci wani ba. Sabida Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce sakamakon mai kyau shi ne mai kyau, sakamakon marar kyau to marar kyau ne. Wanda ya aikata wani abu marar kyau to domin kansa, Allah yana nan yana kallonsa. Wannan shi ne ƙarshen wato wannan bayani namu na yau. Sabida haka zan taƙaita, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.